Lam yakun nabi sallallahu alaihi wasallam bil tawili wala bil qasir. Annabi sallallahu bai kasance mai tsawo ba, bai kasance gajere ba. Shathnul kaffaini, mai kaurin tafin hannuwa ne, wal qadamaini, da dugadugai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam fartan shi da tafin hannun shi yana da kauri. Kaga yanzu mun samu wata siffa ƙari ko? Dakhmur ra'si. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ne yana da girma. Wannan girman da kai ne yake da shi sallallahu alaihi wasallam yana cikin abin da hurhura ba ta hito mai da yawa ba. Mutum ya kasance kai ne yana da girma wata falala ce babba. Ana iya samun mutum mai ƙaramin kai ya iya karatu Alƙur'ani, ko ya san ƙira'a, ko ya san hadisi, ko ya san physics, ko ya san chemistry, ko ya iya, amma da ka ba shi shugabancin jama'a yanzu yana rudewa. Mai ƙaramin kai bai iya shugabancin jama'a. Ko zaɓe za ku yi cikin a jijjira a gani. Annabi sassanin dakhmur ra'asa, shi mai babban kai zaka iya fi shi iya physics, ko ka iya shi iya karatun Qur'ani, ko ka iya shi iya sanin hadisi, ko ka iya shi iya nahawu, amma dai a kwantar da hankali, a natsu, a sarrafa lamarin, ba a fin shi. Shi babban kai na shugabanci ne. Don shi mai babban kai yana ɗaukar kwaram sosai, yake ɗaukar kwaram, a buga, a je a dawo. Yadda sauran jama'a ke kallon lamari ba haka yake kallon lamari ba. Shi yana iya mu'amala da kowa, duk abin da ka zo bai da shi yana iya mu'amala da shi. Don haka sai Allah ya zaɓa mu Annabi sallallahu alaihi wannan, sai kasance dakhmur ra'asi. Don shi babu abin da ke hana mai bacci. Don shi duk mafi yawa yawan furfura ta fito damuwa ce ta tunani, na yi kusa aure ba a haɗa kaza ba, ita tunani na yi kusa F9 ce ko E ce, Allah ya sa ko manjagara ya fita da shi, na yi kusa. Shi wanda ke da babban kai duk bai da wayannan matsaloli. Shi komi a tsanake yake kallo ne, komi a tsanake yake tafiya. Don shi manƙaba ce, falala ce babba, ya mutu ya kasance yana da wannan ina. Don haka Annabi sun sai kasance dakhmur ra'asi, wanda yake da yalwar kai sallallahu alaihi wasallam. Dakhmul karadis, yana da girman gabbai. Gaban Annabi sun suna da girma. Baka cewa na gane wani ɗayan ƙarami, wani ɗayan kamshe, wani mara jiki, ba haka yake ba. Gabban shi suna da girma sallallahu alaihi wasallam, shine dakhmul karadis. Dawilul masruba, yana da tsawon gashin da daga gaban shi zuwa kafada, zuwa cibiya, shi ake masruba. Gashin da daga gaba zuwa kafada, Annabi sallallahu alaihi yana da wannan gashin mai tsawo ne ta nashi. Dawilul masruba, idza masha takaffa takaffuan, idan yana tafiya zai dunguza dunguzawa, wata yana dunguzawa gaba haka yake tafiya. Ka annama yanhaqu min sababin, kamar yana gangarowa daga gangara ne. Lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu, kafin Annabi sallallahu alaihi da bayan shi ban taba ganin irin shi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun samu ƙarin sifofi a wannan hadisin. Da wace da wace muka samu? Mun samu shasnul kaffaini, Annabi sallallahu yana da kaurin tafin hannuwa, tafin hannu ne ba siriri ba ne, yana da kauri. Wal qadamaini, da dugadugan shi. Dakhmur ra'si, sadan mun samu yana da yalwar kai sallallahu alaihi wasallam. Dakhmul karadis, duk wannan ƙari ne ko? To zuwa yanzu fa mun karanta yana da manyan gabbai. Dawilul masruba, yana da tsawon gashin da ke gaban shi da gaba da ƙirji zuwa cibiya. Idza masha takaffa takaffu'an, wannan ya wuce mu. Ka annama yin haqqu min sababin. Zuwa da sifa na mun samu siffar tsayi, mun samu siffar gashi, mun samu siffar launi, mun samu siffar tafiya, mun samu siffar kafaɗu, mun samu siffar kai ko mun samu siffar gabbai. Sannan akwai wata ta gashi, mun samu siffa takwas. To mu ci gaba kila mu.